Gaskiya ne, wannan baiwan Allahn da aka santa da suna Jadrolita, wanda aka fi saninta da suna Jarvis, wanda kuma aka fi saninta da Peller, wanda kuma aka ƙara fin saninta da AI Girl. To yanzu dai wannan yarinyar da kuke gani ba ƙaramar mai arziki ba ne, ko da yake tun da ma an san Allah ya wadata mata, tun da Allah ya rufa mata asiri. To yanzu dai arzikinta ya ninka, ya ƙara ninkuwa fiye da da. Wannan yarinyar dai ta yi babban nasara a rayuwanta a inda yanzu ta zama ambassador ɗin Samsung. Kamfanin Samsung wanda suke yin wayoyi da kuma TV da dai sauransu. Yanzu ita ne ambassador nasu a Najeriya. Wana kuɗin da aka bata kawai na wannan matsayi da suka bata na ambassador nasu ya kai kimanin naira miliyan 150. Naira miliyan 150. Yarinyar nan dai ba za mu ce mun raina kamanninta ba, kuma ba za mu ce mun raina abin da take yi ba a kafafen sada zumunta, tunda yanzu ya kasance hanyar arzikinta. Watan duk abin da kake yi a matsayinka na matashi, kar ka raina shi, ka tabbata cewa kana yin shi da kyau, kuma ka tabbata cewa wata rana arzikinka na tattare da wannan abin da kake yi. Kun ga yanzu dai social media ya zama wani hanya na samun kuɗi sosai, wanda za ka zama ba wani abu ba, amma sanadiyan social media ka zama wani abu a rayuwa. Duk abin da dai kake a rayuwa, ka tabbata ka san me kake yi kuma ka san matsayin abin da kake yi. Allah ya ba mu sa'a.